Tchiani ya san da cewa in ya rage kuɗin man nan, wallahi zai gani cikin ɗan lokaci kaɗan yadda arzikin ƙasa zai bunƙasa, yadda ɗan ƙasa zai ƙara ba da haɗa kai. Ka gane ko? Don yadda abu zai ƙare ma mutane sauƙi a cikin ƙasa. Kaga dai shi baril guda abin da yake da yana da litar 160 ba ɗaya na gurɓataccen mai. In an ka tace shi ana samun litar 74 na essence. Litar 74 nan in ka gama su so baril 7,000 da muke da wanda shine na shan mu, 13,000 a hidda shi, 7,000 mu sha, don zai zama kamar litir 518,000. In an ka rage dala 30 30, za a rage kamar kowace rana wanda za a sa cikin économie kamar kusan miliyon 78 kowace rana. Wannan hukudin mutane ba cikin aljihun za su ba. A'a, misali taximan yana shan man jika 20 misali ga ini. In an ka rage mashi wannan kuɗin, sai kuɗin su koma yana son jika 15. Wannan jika 5 kin ƙara sata ne zai yi cikin bukatun shi. Ka gani kenan wancan wanda ya ƙara Madalla, shi ma wancan wanda aka ƙara sayan harkar nan tashi da jikan nan 5, shi ma al'amarin shi ƙara ɗaukuwa zai yi.
Zai je ya sai wasu kaya can daban.
To haka nan da haka nan da haka nan abu har ya kai ƙasa. In ana son ƙasa ta yi daidai sai an yi haka. Na biyu, shinkafa da aka rage ma kuɗi yana da kyau, amma da saura. Burkina yau in ka tafi Dori, ni na waɗi, shinkafa jika 11 take. Dan mine ne nan ba za ta koma haka ba? Dan mine ne ya bambamta mu da Burkina? Me ya bambamta mu da Dori? Ka gane ko? Don ko da yake muna cewa dole in ana son shinkafan nan ta rage kuɗi sai mun ɗauki mataki biyu. Talakawa da kansu ya kamata su canza yanayin al'amarin abincinsu. Wai dole sai an ci shinkafa? Ni ina ƙarami ba a cin shinkafa. Ina ƙarami in kaga an dafa shinkafa sai ran sallah ko ran biki, shi ma ba kowane gida ba.
Sai sallah. Ba kowane gida ba.
Kuma amma mutane suna rayuwa. Muna da abinci wanda yake kamar rogo. Wani irin abu ne ba a iya sarrafa da rogo? Dan mine ne garin rogo nan har yanzu sai an kawo shi daga Najeriya, ko sai an kawo shi daga Benin, ko sai an kawo shi daga Lome ko daga Ghana? Dan mi? Ya kamata a ce mun kai inda za mu sarrafa shi, mu sarrafa shi kamar yadda su ma suke sarrafa shi. Ai ba usine gare su ba wanda take ton 100,000. In akwai wannan usine kin kuma akwai mutane suna sarrafa shi da hannunsu, sai mi mécanisé.
Na'am.
Ya kamata kuma in ana son ɗan ƙasa ya ƙara samun walwala a bashi haƙƙin shi. Wuta wagga ta ku dai, wuta wagga. Ya za a yi ma wuta? Ya kamata a yi adalci akan wuta. Ni ban taɓa ganin inda babu adalci kamar bisa harkar electricity ba. Wai a ce wanda ya shan wuta shi ya biyan kuɗi da yawa. Dan mi? In ka tafi kasuwa, wanda ya sayan haja da yawa, da mai sayan ɗaya da mai sayan dubu, mai sayan dubu ya yi samun sauƙi. Amma sai a ce nan mai shan wuta, wai mai shan wuta da yawa shine za a sa ma kuɗi da yawa. A lorke masu shan wutan nan da yawa kamfanonuka ne gare su, kuma kamfanonukan nan in suka sarrafa abin da suke sarrafa, wa suke sai dama? Talaka suke sai dama. To dan Allah dan Annabi a mai da wuta, in ana so a mai da ta dala 20 kilowata ɗaya, in ka sha dubu a lissafa maka dala 20 20 so dubu, in ka sha 10 a lissafa maka dala 20 20 so 10.
Ai ma
Sa'an nan aka yi adalci. Ya kamata a yi adalci. Ya kamata harkar wuta a yi mata adalci. Kuma banda an ɗora maka mataki mataki, in ka kai in ka sha kaza a ƙara kaza, tranche tranche har wajen tranche uku, kuma a ƙara TVA a kanta. Dan mi? Ya kamata a cire mana TVA daga cikin abin nan bisa harkar wuta. Gwamnati ta samu kuɗi, gwamnati ta samu me yake da suna ma'adani wanda za su kawo mana kuɗi. Uranium kinmu ya koma hannunmu. Yau ga mai mun samu, maimakin baril 20, 20,000, muna hidda baril 100,000. Watakila ma an ka yi abin saboda Allah a yau ana samun 200,000 da wani abu. Tun da rijiyoyin ai muna da labarin akwai waɗanda gwamnati ba ta san da su ba, amma na san yanzu ita wagga gwamnati mai adalci ta san da su. To ya kamata duk a haɗa su. Ka gane ko? Saboda mi? Saboda jin daɗin rayuwar talaka.
Arziki bunƙasa gaba ɗaya. Talakawa.
Talaka ya ce fa kamar yadda kare ke hwadi, in ana biki a gidanmu ya gani a gas.
To madal. Na'am. A gani a ƙas. Insha Allah. Allah ya samu gani a ƙas.
Amin.
Alhaji Ibrahim Mamudu, me za ka ƙara game da zancen waɗannan raguwa-raguwa farashin esansi da na shinkafa?
Wadda ɗan uwa ce, tun da muka san miye Nijar, muka san miye shugabanci, ba a taɓa samun shugaban ƙasa ba, la'alla wanda aka zo aka zaɓa, la'alla wanda suka zo suka yi juyin mulki irin shugaban ƙasa Tchiani ba. Me yasa? Na akwai ayal tambaya. Kudeta aka yi. Talakawa sun ƙuna, wanda da farko ba su gane abin da ake nihi da yin abin ba, da ƙarshe sun gane. Yau mun san babu abin da ke ce mana tuwo a ƙwarya, Alhaji Bizo, kamar Turawa. Idan ka tambaye 'yan Nijar ko kuka shiga zukatansu, In ka ce musu a shekara 5 ta wuce ko shekara 2 muna iya koral Faransa ko kuma ce ma Amerikawa kai ga dokan mu, ku bar mana ƙasar mu, wallahi ba su iya yarda, ba su iya yarda. Mai wanga dan talikin Allah ya kawo shi, ya zo yi tsaye, abinda Turawa ke cewa il est en train de réaliser un rêve.
Na'am, yanzu idan muka dawo
Magana ta yekwa da kake magana, Alhaji Bizu, wannan suna ne kawai ya canza, suna ne aka canza. Mai aikin da talakawa suke ba su taba ja baya ba. C'est vrai, akwai wata mauvaise communication wanda ke son ala dole, ala dole, ala dole, saboda wasu yan su sai sun sa talakawa sun yi ƙasa a gwiwa. A ɓangaren mu masu kira ga al'umma a zamana lahiya, abu na farko da nake ga ya kamata a ce mi shine a wayar ma mutane da kai. Il faut que mutane su gane tahiyar ga da ake yi ba tahiya ba ce ta wani ko wanci, a'a, tahiya ce ake ta ƙasa.
Ba da.
Niger in ce, Niger in ce da ake so a kwato incinta, ba tahiya ba ce ba ta Cani ko ta Lamine Zeine, a'a, wannan shugabanni ne Allah ya ba su wannan yaunin su sha ƙasa. Mu ko a matsayin mu na 'yan ƙasa, in hal mu 'yan ƙasa ne wanda muke kiran kanmu, to wallahi Alhaji, duka abin da ya shahi Niger ya kamata a ce mun yi tsaye tsayin daka ganin cewa mun yi relevé wannan défin. Alhaji Dan Maradi ya ce ya magana cancanta. Idan ana so a samu nasara cikin tahiya, Alhaji Bizo, wallahi dole a tsaye da cancanta. Ba maganar nomination saboda wani dan gidana ne, wani dan uwana ne, wani dan kabilata ne, wani dan kazana ne, wannan duka an riga an maida shi gehe. Cancanta kawai sak. Wani ya cancanta ya samu makami, ya same shi ba dan komi ba illa ya cancanta.